Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fata alheri gaba ɗaya. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na tarjamar Qur'ani mai girma daga amma zuwa nasu a cikin wannan wata na Ramadan. Wannan shine darasi na 19 in ban manta ba. Idan ban manta ba, jiya mun tsaya a ƙarshen suratul Ghashiya, wanda yau yake nuna kenan za mu fara suratul Fajr ko? Yawwa, Allah fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash shaf'i wal watr wal layli idha yasr. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad Irama dhatil imad التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. Na'am, Suratul Fajr sura ce Makkiya, an saukar da ita daga Makka, tana da ayoyi ɗai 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 har guda 30. Allah ya fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim da kuma rantsuwa. Wal fajr, Allah yana rantsuwa da alfijir. Ko Allah yana rantsuwa da alfijir, dama Allah yana da ikon ya rantse da kowa da komai. Sai dai bawa ne kawai ba ya rantse da komai ba sai da Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wal fajri, ina rantsuwa da alfijir. Wa layalin ashri, da diraren 10. Ko wa layalin ashri, da dirare 10, shine na kwanaki 10 na watan Zulhijja ɗin nan, ko daga 1 zuwa ranar 10 ga wata. Wa shafi, Allah yana rantsuwa da shafa'i, wal witri da wal watri da wutri. Idan aka ce shafa'i shine duk abin da ya zamanto biyu biyu, ko mace da namiji, sama da ƙasa, ko dare da rana, wata a yini da dare, ko wata da rana. To duka shaf Allah yana rantsuwa da wa'annan abubuwan nan gaba ɗaya. Wal watr kuma da abin da ya zamanto guda ɗaya tallin tal bai da na biyu ɗinsa. To Allah yana rantsuwa da su gaba ɗaya. Sannan wal laili idha yasr, Allah yana rantsuwa da dare lokacin da yake rufe wurare ɗin nan haka, lokacin da yake rufe gari haka, yake rurrufewa ɗin nan duka. Allah ya ce hal fi zalika qasamun li Hijr, shin a cikin wannan rantsuwar nan, akwai abin lura amma li hijrin, ga wanda yake mai hankali, ko kuma hal bi ma'ana qad, lalle a cikin wannan rantsuwar nan akwai abin lura li hijrin, amma ga wanda yake da hankali, hankalin da yake gane daidai. Ko yawwa, lalle a cikin wannan rantsuwan da aka yi na alfijir da dirare 10 da shafa'i da wutiri da dare idza yasr, akwai abun nan, akwai abin lura amma li Hijr, ga wanda yake mai hankali. Allah ya ce alam tara, cin baka gani ba, kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, yanda Allah ya da adawa. Irama zatil imad, Iram, idan aka ce ad adawan, Iram kabilar su kenan wanda ake danganta zuwa kakansu. Zatil imad, wani ma'abocin imad shine su gincikai kenan wanda suke yin gine-gine manya-manya suke tare su da gincikai. Wasu kuma suka ce imad kuwa, wanda suke da ƙarfi ba kaɗan ba, ƙarfin su ya kai allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wanda Allah bai halicci irin misali su a cikin garuruwa ba. Allah bai halicci misali su a cikin garuruwa ba. Wa Thamud, ga Samudawa, mutane Annabi Salihu kenan ko Adawa su mutane Annabi Hudu. Iram kabilan su kenan wanda aka danganta zuwa kakansu. Wa Samudawa kuma mutane Annabi Salihu. Allazina, su ma dai manya manya ne, jabu sakhra, wayanda jabu sakhra, wanda suka fasa dutse, bilwadi, a cikin kwari. Za su je su tadda kwari kawai da duwatsu haka, sai su fasa dutsen, sai su yi abin da su ci abin nan ɗinsu ko yawwa, sai su shiga cikin gida, su yi gidajen su zauna ko watan hituna minal jibali buyutan, cikin suratul Shu'ara kenan. Wa Fir'auna, Allah ya ce ga kuma Fir'auna zil autad, ma'abocin al-autad jam'i ne na wata turaku kenan. Wasu kuma suka ce a autad din shine junuduhu, rundunansa wanda suke ba da kariya ga mulkinsa. Duk dai sun zo.
Allazina, wanda suke tsagau, suka yi ɗagawa, fil biladi, a cikin garuruwa. Fa aktsaru fihal fasada, wanda suka yawaita barna. Fa aktsaru fasada, sun yawaita barna, fiha, a cikin garuruwa a duniya. A garuruwan nan sun yawaita barna ba kaɗan ba. To da suka yi haka me ya faru? Fa sabba alaihim rabbuka sauɗaɗa, sai Ubangijinka ya zuba masu sauɗaɗa, bulaliya ta azaba, ko kuma azaba wacce take mai tsananin gaske. Ya kama su gaba ɗaya, ba su gagari Allah subhanahu wataala ba. To don haka duk wanda za a yi shi ma ba zai gagara ba kenan. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, labil mirsad, yana nan a madakata, yana jiran duk wani wanda yake mai kafirci, wanda yake mai sako, wanda yake zindiki, wanda yake izgili da addini, duk Allah yana nan yana jiran su. To sai Allah ya ba da labarin yadda ɗan adam yake. Fa ammal insan, kaga ɗan adam, idza mabtalahu rabbuhu, idan Ubangiji sai ya jarrabe sa, fa akramahu, ya karrama shi, wa na'amahu, ya ni'imta shi, zaka ji fa yaqulu, nan take zaka ji yana cewa rabbi akrama, ka Ubangiji na ya girmama ni, ya mutunta ni kenan. Ma'ana in Allah ya bashi arziki zaka ji yana ta farin ciki da murna da fahari, haba wayannan gidajen nan, motocin nan, wane ne, duk nawa ne. Yana cikin murna da farin ciki da wane ne. Ko wannan wani ma kenan, wani ma in Allah ya bashi ma ba zai ma ce Allah ba ne, kawai ya ce ba don na zama ɗan kasuwa ba, ba don na zama likita ba, ba don na shiga siyasa ba, ba don na karanta physics ba, ba don na karanta chemistry ba, ba don na karanta biology ba, ba don na zama lauya ba, ba don kawai zai ta dinga abun nan arzikin duk zai ta dinga alakanta arzikin da irin sana'arsa. Ko to kaga wannan ma zai ci abun nan ɗin, kaga wannan wanda zai ci, wanda zai dinga alfahari da murna ma dai haka akan cewa ubangijinsa lalle ya yi menene, ubangijinsa akramani, ya girmama su. Wannan ita ce ɗabi'ar ɗan adam duka. To amma ba wai shi ke nuna in Allah ya ma mutum arziki kar mutum ya yi farin ciki ya yi murna ba, amma dai ya yi abin da ya kamata shi ne. To sai kuma ga wata ɗabi'a ta biyu ta ɗan adam. Wa amma idza mabtala, amma idan ubangijinsa ya jarrabe shi, fa qadara alaihi rizqahu, ya kuntata mai arzikinsa, nan take fa yaqulu rabbi ahan, zaka ji yana cewa Ubangiji na ya wulaƙanta ni. To wannan ita ce ɗabi'a ta ɗan adam. Kenan kaga in dai dukiya in Allah ya ba mutum jarrabawa ce, kamar yadda in Allah ya kuntata mutum dukiya ya zamanto mutum bai da dukiya, shi ma jarrabawa. Ko wancan in yayi abin da ya kamata zai samu lada, wannan kuma shi ma in yayi haƙuri zai samu lada. Ko kalla, Allah ya kalma ce ta tsawa, balla tukrimuna al-yatim, baka ko kuma a ce a'a ba kwa girmama maraya, wala tahadduna ala ta'ami miskin, ba kwa kwaɗaitar da junanku akan ciyar da miskinai mara wanda ba su da shi kenan. Sannan kuma wa ta'kuluna turasa, kuna cin dukiyan gado aklan lamma, ci wanda yake mai yawa mai girma. Wa tuhibbuna mala, ga su kuma kuna son dukiya hubban jamma, so wanda yake mai girman gaske. Ko kamar yadda Allah ya ce innahu la hubbil khairi la shadid, lalle dan adam wajen son dukiya fa, ko yana son dukiya ba kaɗan ba. Kalla a'aha, ko kuma lalle haqqan, ko kuma tsawatarwa. Idza dukkatil ardu dakan daka, idan aka girgiza kasa girgizawa, ko idza dukkatil ardu, idan aka girgiza kasa dakan daka, wannan taukidi ne, girgizawa matuka, ka girgiza ta zai faru. Wa ja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo irin zuwan da ya dace da shi, wal malaku, da mala'iku za su zo saffan saffa, sahu sahu. Wa ji'a yawma idhin bi jahannama, wannan ranar za a zo da wutan jahannama. Yawma idh yatadhakkaru insan, a ranar ɗan adam zai yi tunanin duk abin da ya aikata a duniya na alheri da na sharri. Sannan ko kuma za mu ce zai wa'aztu, wa anna lahu dhikra, to ina wa'aztuwarsa da tunaninsa zai amfane shi a wannan lokacin. Zaka ji ɗan adam yana cewa, ya qulu, yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, ina ma da na gabatar da aikin alheri dan rayuwata. Fa yawma idhin, a wannan ranar, la yu'adhibu azabahu ahad, babu wanda zai azaba irin ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, ba wanda sai daure irin daurin Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah a wannan ranar za a ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai wacce take natsatsiya. Dama akwai an-nafsul mutma'inna wanda take natsatsiya, akwai kuma lawama wacce yake mai yawan zargin abun nan ɗinta ma abocin ta ya aikata ba daidai ba. Sannan kuma akwai kuma ammaratu bisu wanda yake yi kullum umurtan abun nan ɗinta da aikata ake alheri, aikin sharri. Ko ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai wacce take natsatsiya, irji ila rabbiki, ki koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan, kina abin yarda, Mardiya shi ma dai radiyatan, kin yarda, mardiyatan abun yarda. Kin yarda da abin da za a baki, sannan kuma kina abun yarda wajen ubangijinki. Wadkhuli fi ibadi, ki shiga aljanna ta a cikin bayina. Wadkhuli jannati, ki shiga aljanna ta. Allah subhanahu wataala sanya mu cikin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.